Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alfa ta bayyana wani sirri akan Sadiya Haruna. An kafa wa 'yan Kannywood sabuwar doka. 'Yar uwa rabin jiki kuma aminiya ta gaban goshi a gurin Sadiya Haruna, amma a baya, wato Alfa Charles Borno, ta fallasa wani gagarumin sirri akan Sadiya Haruna, wanda da dukkan alamu ba ta taɓa fasa kwai irin wannan ba. Alfa Charles Borno a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, ta fito ta faɗa ba ɓoye-ɓoye, ba kame-kame, ba kuma inda-inda cewa Sadiya Haruna ta taɓa neman ta kwanta da ita, ta yi maɗigo da ita, wato lesbianism, wa iyazu billah. Har ma a cewar Alfa, Sadiyan ta ce za ta gamsar da ita fiye da yadda namiji zai iya gamsar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a duniyar nan idan aka faɗa maka cewa wani abu zai iya faruwa, sai ka ɗauka ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma kuma a zahirin gaskiya wasu abubuwan da ke faruwa a wannan duniyar ko kare aka ajiyewa ba zai ɗauka ba. Duk da cewa duk abin da Alfa ta faɗa akan Sadiya Haruna ba lallai ya zama gaskiya 100% ba, saboda wasu na ganin cewa dukkansu da Alfan da Sadiyan kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai, ma'ana dai halinsu ɗaya, ɗabi'unsu ɗaya, sannan tsarin rayuwarsu ma kusan iri ɗaya ce.
Ask too much question.
Ita Ismail, ka bari ta gama.
Let her go ahead. Go ahead, sister.
A rayuwa ta ta duniya ban taɓa sanin miye asiri ba. Ban taɓa sanin cewa ni Alfa yau akwai ranar da za a yi min asiri ya bi ni ba. Ina da tambayoyi guda uku ne ni da zan yi mata. Shin lokacin da kika kwantar da ni da niyyar in kwanta a gidanki in fara rashin lafiya, da fa ta Allah bata faru a kaina ba, na fara wannan rashin lafiyar a gidanta, ka san kurciya ta yi niyyar yi min? Me na taɓa mata?
Ita Sadiya Haruna?
Menene na taɓa miki wanda har zaki iya zuwa going to that extent? Na kwanta wata na 1 da kwana 4 ko magana bana iya yi, sai dai in zauna in yi rubutu. Hannuna na rawa. Kafin nan ƙanne na su duba su ansa min. Kika zo garin nan ana miki interview. Aka yi miki interview da sunan kina so na, duk duniya kina ƙaunata. Kuma kika san ina asibiti, me ya hana ki zuwa ki duba ni a wannan lokacin da nake kwanciya? Shin turaren da kika bani kika ce mahaifiyarki ce ta yi miki wannan turaren saboda ƙauna da soyayya da kika yi kike yi min, yasa kika ɗauki wannan turaren kika bani kika ce yayi kwana ɗaya ɗaya kwana 70 a ƙasa. Mahaifiyarki ne ta yi miki saboda ƙauna da soyayya da kike min ne yasa kika ɗauka kika bani. Menene na taɓa miki? Akwai wani abu ne ni kan tsakanina da ke, ko wannan approach da kin kawo min kika ce min kina so na, kika ce min zaki satisfying ina yanda namiji ba zai satisfying ɗinki, yanda namiji ba zai taɓa satisfying ina ba, kuma kika ce min a duk duniya G-Fresh bai san ya ake shan mace ba, ke kika koya mishi, shi yasa ba za ki taɓa barin ya auri wata ba.
Sadiya Haruna kenan.
Me na taɓa miki? Ita Sadiya Haruna. Ita Sadiya Haruna nake magana
Gaskiya dole ba za a ka'aba ba. Bura uba. Ci gaba da magana 'yan uwa.
Ka bari babban yaya zai zazzaga, ba za ta gama.
Continue, muna jinki.
Good. Menene na taɓa yi mata? Shin tunda nake rayuwa na a social media shekara da shekaru, kun san ni a social media. Kun taɓa ji Alfa tana shan Refenol in ba sai da kuka ji haɗuwa na da ita ba? Kun taɓa ji? Kun taɓa jin cewa Alfa jikinta na wari? Idan ba sai da na fara hulɗa da ita ba, shin menene na taɓa yi miki? Kin yi amfani da mahaifiyarki, ni da nake tunanin ni ban da uwa. Soyayyar uwa, kika cutar da ni. Kai! Eh, Sadiya, it shall never be well with you. Duk wani abu da zaki sa hannunki, Sadiya, sai ya lalace. Sadiya, yadda kika naƙasar da ni, Sadiya, yadda kika sa na lalata shekara ɗaya a cikin zaman wata 2 da muka yi da ke. Sadiya, ina za ki ga daidai? Ina? Ina neman ki, kin san tun baya na gaya miki na ce, kin ce muna so mu kashe miki aure. Ki je ki yi zaman ki a gidan mijinki, ki fito za ki tarar da ni ina jiran ki. Ai na faɗa.
Duk waɗanda suka san abubuwan da ya faru a baya da aka fara za mu kashe mata aure, za mu yi wata tsiyar wata auren. Aure ɗaya ɗaya, aure bakwai da aka kashe baya can mu muka kashe ne.
Kin ma rage guda 10 ne. Guda 10 ne ma kin rage.
A Jamilu, Jamilu.
Iki, su da suka yadda cewa aure bakwai ne, ka bar su a bakwai ɗin. Ai idan suna so mu lissafa mata sai mu lissafa miki har da wa'anda kika wanda kika yi zaman daduro da shi a Lagos. Haba, na ci uwarki ai. Ina da ilimi. Ina da na yi karatu, na san me nake yi. Ke kin sani. Sannan ko ku a idon kun gani babu wanda ta taɓa ba ta ciwon kai a social media kamar ni.
Alfa, a daidai wannan gaban. Alfa, Alfa.
Me yasa tun farko baki fito kin nuna ma duniya cewa ni haka nan nake ba?
Tsaya a gama. Tsaya ta
Me yasa tun farko da na fito na yi magana akan ki kika kasa tankawa? Sai da kika je kika shirya, aka miki ɗebe-ɗebe, aka saka gishiri, aka saka magi, kike tunanin zaki iya da ni? Haba Sadiya. Haba Sadiya. Haba.
Alfa, a daidai wannan gaban ina so in miki wannan tambayan. Kina ganin cewa wannan kalubalen da yake tare da Sadiya Haruna yanzu aka ce aurenta ya mutu, halakin naki ne yake binta abin da ta yi miki?
Alhaƙina yaya Ismail ko ba alhaƙina ba, abu guda ɗaya da na sani shine ban taɓa yin addu'an cewa aurenta ya mutu ba, saboda na san auren matacce ne, dole zai mutu. Ta taka hakkin wasu, ta sa wasu matan da suke zaman lafiya a gidan mazajensu, ta shiga tsakaninsu da wanda suke tunanin shine uba ga 'ya'yansu kuma mijinsu. Na san cewa dama wannan dole sai ya waigo mata. Ni ban taɓa yin addu'a aurenta ya mutu ba saboda Sadiya is a liability. Sadiya problem ne. Idan yau ta fito daga gidan wannan, kasan gidan wa za ta je ta koma? Kasan wace mace ne za ta shiga cikin matsala? Ai baka sani ba. Ba za ka taɓa yin mu irin wacce nan yarinyan ba za mu taɓa yin addu'an. Ba za mu taɓa yin addu'an auren ta ya mutu ta fito ta addabe mu ba. Amma kuma da auren ya mutu ba, kai kake tunanin jiya dai auren ya mutu ko shekaran jiya?
To fa, kun dai ji, to Allah dai ya kyauta, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, an kafa wa 'yan masana'antar Kannywood sabuwar doka a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, Abba Almustapha. Zauren Majalisar Jihar Kano ya yi nazari ya kuma amince da dokar da aka kafa wa masana'antar Kannywood domin tsabtace masana'antar da kuma ɗora ta akan hanya ta addini da kuma al'ada. Inda Majalisar Kano ta ce dole a sa ido a harkar masana'antar Kannywood kuma dole a taka musu birki a abubuwa da dama da suke yi. Doka ta farko da aka kafa wannan masana'anta ta Kannywood ita ce, daga yanzu babu wanda ya sai ƙara zuwa na ɗaukar fim a wani guri, in dai ɗan Kannywood ne, sai dai da sahalewa da kuma amincewar hukumar. Ma'ana dai an daina tace barkatai, an kuma daina hauragiya. Haka zalika, hukumar ta tace fina-finai ta Kano ta sake kafa zazzafar doka akan 'yan social media, wato 'yan kafafen sadarwa na zamani, musamman ma TikTok, akan cewa ya zama dole su kula da tsarin addinin Musulunci da al'ada, inda shugaban hukumar Abba Almustapha ya ce ba a hana barkwanci da makamantansa ba, amma cin zarafi, cin mutunci, zage-zage da kalaman batsa ba za su lamunta ba.